Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba ɗaya.
Abu Yasir ta fito.
A koyar da ibada har da tauhid da mu'amala, da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala.
Fassarar Ƙur'ani daga Abu Yasir Institute muka kawo. Fassarar Ƙur'ani daga Abu Yasir Institute muka kawo. Fassarar Ƙur'ani ne daga maluman namu. A malaman sunna domin su ne idanunmu. Karatukansu yana daɗa bubbuɗe ƙwaƙwalanmu. Na ɗau ɗamarar zana ga tafsiri faga da ta na sawo. Fassarar Ƙur'ani daga Abu Yasir Institute muka kawo. Ramadan in ta zo makarantar Abu Yasir. Su kasa zaune su kasa tsaye a dare da rana sir. Garuruwa da ƙasashe sun ka biɗo mana tafsir. Haske na ƙur'ani karatu na fa'al.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana. Yau muna nawa ga wata? Yau 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 31. 'Yan mishan ne masu wata mai 31. Mu a Musulunci ba mu da wata mai 31. 31 ga watan uku, shekara ta 2023. Yau mun samu jinkirin fara tafsiri. Wato wani abu ya faru. Na ce alarama zan biyo ta masaukinka mu tafi masallacin Juma'a domin sallar Juma'a. Na kuma ranka ya masaukin alarama na kwashe shi. Muka zaɓi wani masallaci, muka ce mu je mu kai wa 'yan uwa ziyara mai sallah a masallacin.
Mu ji kuɗu bayan an gama sallah mu gaggaisa. Muna shiga masallaci, sai babban limamin masallaci ya ce maza haɗa kayan wa'azi ga su alarama Allah ya kawo. To daga nan sai wuri ya koma filin wa'azi. Lokacin da za a hau kan mimbari a fara sallah yayi, aka dakatar da mu. Limamin da zai bada sallah sai ya ce shi kuma ya janye, har yanzu in wuce kan mimbari ne sallah. To wannan shi ake cewa kamun kazar kuku. Na yi dabara da zan zille ta gagara, ba zaɓi sai ga kuma na sake zama limami mai bada sallar juma'a. Ita sallar juma'a ba kamar wa'azi bane kan alarama ya ja aya ka dan huta. Wannan za a taru ne a kura ma ido, kai kadai kai ta magana. Saboda haka kafin a kammala bakina ya bushe. Sanda aka gama sallar juma'a na dawo gida, na ga agogojin ƙarfe 3 hakan nan. Na ɗan ɗauko littafi haka, littattafai ina ɗan duddubawa. Ashe kamin da aka bacci ya kwashe ni. Ni da ba da ni aka ji yaƙin Badar ɗin ba, amma kuma Badar ɗin a littafi na gata, amma kuma ga bacci ya kwashe ni. Abin ka da mata da tausayi, suna ganin lokaci ya yi, suka ce ku ƙara masa minti 30, yau kowa ya ji a jikinsa. To Allah ya taimake mu, ba babbar murya bace, saboda aka an yafe mata. So yan uwa, Allah ya sa duk zaman da kuka yi a wannan wuri a cikin lada kuke har zuwa yanzu lokacin da za mu fara karatu. Annabi ya ce wa inna ahadakum lafi salati ma damat salatu tahbisuhu. Ɗaya daga cikin ku in ya zauna yana jiran lokacin sallah, liman ya zo a yi sallah, to duk zaman da ya Allah zai ci a rinka rubuta masa lada, shi ya fara yin sallah har da liman zai iso. To ina da kyakkyawan zaton in Allah da tunda kuka zauna ana rubuta muku ladan sauraron Qur'ani har zuwa yanzu. Kuma da na zo sai na samu ɗaya daga cikin 'ya'yanmu mahaddatan Alƙur'ani mai girma yana karanta Qur'ani a wurin. Allah ya ƙara mana irin wa'annan masu albarka. Yau mun tashi da wata rasuwa da ta taɓa mu ƙwarai da gaske. Akwai Hajiya Amina Shehu Muhammad, ita ce shugabar ƙungiyar mata masu da'awa ta Rauda wacce take birnin Kaduna a masallacin Malali Locust. Sanda nake Kaduna a wannan masallacin muke tafsirin mata. To wannan masallaci da muke tafsirin mata, wannan ƙungiya ta Rauda ita take coordinating, take lura da yadda ake gudanar da tafsirin. To ita ce shugabansu. Baiwar Allah ce da take mujahida ƙwarai da gaske, ta baiwa da'awa rayuwarta. Allah ya gafarta mata duk ayyukan da ta yi na ƙwarai, Allah ya kai mata zuwa ga kabarinta, da mai gidanta da jama'ar gidan duka da 'ya'yanta da makwabta da sauran al'umma da 'yan ƙungiyar Rauda duka muna yi musu ta'aziyya, Allah ya ba su ladar haƙuri. Bayan Allah suna ta ci gaba da aiko da gudunmuwar marayu. Yanzu ake faɗa min cewa director project namu na ƙungiya mai lura mana da harkokin gine-gine, Injiniya Ashir Baban Daidai, ya ce to a madadin mahaifinsa magajin rafin Hadeja, Baban Daidai Sarkiki. Duk wanda ka je ba a sa Sarkiki ba to ba mai gidan ba ne. Mai gidan shi ne Baban Daidai Sarkiki. Ya ce a madadinsa, dattijo ne, shi ne mataimakin shugaban dattawa na ƙungiyar Izala ta Najeriya baki ɗaya, kuma shi ne shugaban lura da marayu na jihar Jigawa gaba ɗaya. Ya ce to a madadin mahaifinsa da mahaifiyarsa ya ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000, Allah ya kai ladan zuwa gare su. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya gafarta wa magajin rafi, ita kuma hajiya da sauran duka su mai rama ya sarki Haruna duka Allah ya yi musu albarka, ya sa lada ta shafe su gaba ɗaya. Akwai Umar Yusuf Bello ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka wa Umar Yusuf Bello da alkhairi, Allah ka sa aljanna ta zama makomarsa. Akwai Abubakar Jinjiri. Jinjiri ya ce to ga gudunmuwa wa marayu da masu ɗan wayo da jirajiran da ke cikinsu naira 250,000. Allah ya saka wa Jinjiri da alkhairi, Allah ya lura da jirajiransa, Allah ya sa aljanna ta zama makoma. Abinda ake bi a samo na halal a taimaki addini, Allah ya ƙara buɗawa. Wani bawan Allah bai faɗi sunan shi ba, to amma Allah ya san shi. Allah kowane ne wannan bawan naka kai shi aljanna. Ya ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Akwai Talatu Tijjani Abubakar. Malama Talatu Tijjani ta ce ta ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka mata da alkhairi. In tana da miji Allah ya masa albarka, in ba ta da shi Allah ya bata na ƙwarai.
Kuma kada Allah ya bata marowaci, ya bata mai dan bada kuɗin data da kuɗin anko. In muguwar kishiya za ta aure mata miji, Allah ya sa mijin ya ganta kaman bayan tukunya. Kishiya mai zuwa gidan boka, in mai gidan ki ganki yana so, in zai je gidan Allah ya sa ya batan kai ya dawo ɗakin ki, tunda kina taimakon marayu. Akwai Shitu Zaki Muhammad. Shitu Zaki Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar tsabar kuɗi naira 500,000. Allah ka saka wa Alhaji Shitu da alkhairi. Allah ka yi masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka tsare iyalansa, ka gafarta wa magabatansa. Akwai Suwaiba Abubakar Sa'ad. Hajiya Suwaiba Abubakar Sa'ad ta aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ya mata albarka, ya wa dukiyarta albarka. In tana da 'ya'ya, Allah ya musu albarka. In tana da miji, Allah ya masa albarka. In iyayenta na raye, Allah ya musu albarka. In sun riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama. Da mu da ita Allah ya sa mu makwabtai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Alhaji Sarki Dahir Usman. Alhaji Sarki Dahiru Usman ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka wa Alhaji Sarki Dahiru Usman da alkhairi, ka wa dukiyarsa albarka, ka wa zuri'arsa albarka. Akwai Abdulkarim Salihu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka masa albarka, ka wa dukiyarsa albarka, ka wa rayuwarsa albarka. Akwai Umar Laila Abdullahi. Umar Laila Abdullahi ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsa albarka, ka wa rayuwarsa albarka. Alhaji Sa'idu Habibu M Cement, mai siminti kenan, mai siminti namu da na sani. Alhaji Sa'idu Habibu mai siminti, wannan tsofin gwagwarmayar Izala kenan. In ka ji an ce mai siminti, je ka samu Malam Yakubu Musa ya baka labarin gwagwarmayar da aka yi wa Izala. Ya aikowa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. A gidansa na daga wuraren da aka fara buɗe makarantar mata a jihar Katsina. Akwai Nura har yanzu shi ma Sa'idu Habibu mai siminti, duka wayannan 'ya'yan babban kwamandan ne. Shi ma Nura ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi rayuwarsa da dukiyarsa albarka. Wani bawan Allah bai faɗi sunan shi ba, amma Allah ya san shi. Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Ya Allah ka san shi, Allah ka yi masa albarka, ka biya masa bukatunsa duniya da lahira, ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Kar ka bari ya ga bakin ciki a cikin zuri'arsa, kar ka bari ya ga bakin ciki a cikin iyalansa, kar ka bari ya ga bakin ciki a cikin dukiyarsa. Da mu da shi duka ka kai mu aljanna firdausi ya Ubangiji. Wasu bayin Allah su tara sun ba mala'iku abin nan marayu 20,000 20,000, sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 180,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka kwashe su duka ka zuba a firdausi. Sai masu ba da gudunmuwar kuɗi daga naira 5,000 har zuwa naira 50, sun ba marayu gudunmuwar naira 235,000. Ya Allah, dukkan waɗannan mutane ka san su. Ya Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi, ka kare su daga kowane sharri, ka sa aljanna firdaus ta zama koman su tare da mu. A nan masallaci masu miko gudunmuwa sun ba da gudunmuwar naira 8,515. Jimillar gudunmuwar da yau muka samu ta marayu naira miliyan 3 da naira 73 da naira 500 da naira 75. Ku ga halin da ake ciki, da talauci da mutane ke fama da shi, da ƙarancin abin da ake da shi a hannu, da wahalar da ake sha kamin a samu, da bukatu da suka baibaye al'umma, ga bukatarsa, ga ta iyali, ga ta iyaye, ga ta yaya, ga ta yan uwa, ga ta dangi, ga ta makwabta. Amma duk da haka bayin Allah za su kokota sai sun ba marayu sadaka. Allah ka musu albarka, Allah ka yi wa dukiyarsu albarka, Allah ka yi wa neman su albarka. Ya Allah ka kula da 'ya'yansu ran da 'ya'yansu za su zama marayu, domin kuwa tabbas ranar tana zuwa da 'ya'yanmu baki ɗaya. Akawun na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Na'am, kwamitin masallaci da ke gudanar da harkokin masallaci yau da kullum suna da POS da suke karɓan gudunmuwa ta wannan POS ɗin. Saboda haka bayan Allah su ma ku ba su gudunmuwa domin ci gaba da kula da masallaci. Su kuɗin marayu da muka nema ba a taimakon kowa da su sai maraya. Ina fata an fahimci wannan.
Ba wanda ake ba kwandala sai wa? Sai maraya. Bara bayan mun gama tafsiri, sai ga shugaban kwamiti ya kunso wani kuɗi a cikin wata baƙar leda haka, ya zo ya same ni a ofis. Na ƙura masa ido, ya ce a jira in yi bayani. Na ce to yi bayani. Ya ce kwamitin tafsiri ne suka ce a kawo malam wannan ya sha mai zai koma Gombe. Na ce ɗauko ƙur'ani ka rantse ba kuɗin marayu ka taɓa ba. Wallahi sai da ya rantse. Ya ma yi sa ban sa shi ya yi alwala ba saboda bafulata ne, da babarbare ne sai ya yi alwala kamin ya rantse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
A daren Badar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bacci ba, yana gindin wata bishiya, sallah yake, yana kuka, yana addu'a har asuba ta yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah, yana kuka da hawaye, ya ɗaga hannu yana ganawa da Ubangiji, yana Allahumma nasruka allazi wa'adtani, ya Allah nasarar nan da ka mun alƙawarinta. Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba min ahli al-islam fala tu'badu fil ardi ba'd. Ya Allah, waɗannan su ne musulman, idan ka bari aka halakar da su yau, ya Allah, to ba kuma sauran mai sake bauta maka a bayan ƙasa, an gama. Su ɗin ne, in ka bari aka kashe su, wa zai bauta maka ya Allah? Manzon Allah yana kuka, yana yi wa Allah magiya. Annabi ya daga hannu addu'a yake yi, mayafin da manzon Allah ya yafa sai da mayafin ya faɗi ƙasa. Sai da na Abubakar ɗan Siddiq, Abubakar ne Siddiq Ibnu Abi Quhafa, babban abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sahabinsa, ya zagayo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ja mayafin manzon Allah ya sake rufe manzon Allah kafaɗar shi. Sannan ya taɓa kafaɗar manzon Allah ya ce kafaka manashidatuka rabbi, magiyar da kai wa Ubangijinka ta isa haka, wallahi Allah ya ansa maka, ba zai kunyata ka ba. In ji Sayyidina Abubakar. Ka bar Allah haka, magiyar da kai wa Allah ta isa haka, Allah ya ansa maka, Allah ba zai kunyata ka ba. Sayyidina Abubakar yana da imanin Allah ba zai kunyatawa ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah ya ce istasagi suna rabbakum, yayin da kuke neman taimako daga wajen Ubangijinku, kuke neman agaji, shi ake cewa istigasa. Ka nemi wani ya zo ya kawo maka gudunmawa, ya kawo maka agaji, ya cece ka daga halin matsala da ka samu kanka a ciki, shi ake cewa istigasa. Allah ya ce wa da kalal madinata ala hini gaflatin min ahliha.
دخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان.
Na'am.
فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه.
What happened?
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Annabi Musa ya shiga cikin garin Masar, amma ya shiga waqatu zahira, lokacin da rana ta take. Al'adar Larabawa irin wannan lokacin kowa yana gida yana bacci. Su Larabawa sun yarda da baccin rana. Idan kasuwa mutum ya je ko ina ya je, sanda rana ta take to sai ya kaka, sai ya dawo gida, ya cire rigarsa, ya dan yafa mayafinsa, ya kwanta, ya dan huta, ya dan sha iska, har sai rana ta dan yi sanyi, sannan sai ya sake fita a ci gaba da gwagwarmaya. Masu zuwa Saudiya a cikin ku za su ga al'adar Larabawa ce wannan. To wannan shine alahini gaflatin min ahliha. To a irin wannan lokacin ne shigo cikin gari, fa wajada fiha rajulaini, sai ya samu mutane guda biyu ya katattala ne suna fada. Haza min shi'atihi, ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu Ba Isra'ile ne ɗan ƙabilar Annabi Musa, wa haza min aduwihi, ɗaya kuma ba ƙibɗe ne ɗan ƙabilar Fir'auna. To suna faɗa ga Annabi Musa ya zo, fastagasahu allazi huwa min shi'atihi, fastagasahu allazi min shi'atihi, wannan da ke cikin ɗan ƙabilarsa ba Isra'ile sai ya nemi agaji wajen wa? Wajen Annabi Musa. Kun ga kalmar igasa kenan, fastagasahu. Na aka ce istastagisuna rabbakum, to daga nan aka ce fastagasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi, ya zo ya taimake shi akan wannan abokin gaban. Annabi Musa sai ya zo wajen rabon fada, kuma sai fada ya dawo kan shi. Fa kazahu Musa, Annabi Musa sai mashi wakzu. Me ake cewa wakzu? Shine kulli, ka dunkule hannu haka ka naushi mutum. Kulli, naushi. Kulli a baya ake, dundu kenan, shi ake a baya. Shi kulli in ka kulle haka ka hada irin wanda yan dambe suke yi, shi ake cewa naushi. To naushi guda ya wannan bakin daɗin sai ba shi one blow seven die, naushi ɗaya sai aika da shi lahira. Abinka da ƙarfi irin na annabtaka. Menene muhallin shahid? Shine kalmar istigasa tana ba da ma'anan ka nemi taimako, ka nemi agaji, wani ya kawo maka gudunmuwa. Shine Allah ya ce istastagisuna rabbakum, yayin da kuke neman agaji wajen Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Allah ya ansa muku. Nan take sai ga sanarwa zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce anni mumiddukum bi alfin minal mala'ika, kada ku damu, yanzu nan zan kawo muku agaji da mala'iku guda 1000. Mala'iku sun zo yaƙin Badar. Mala'ika nawa? 1000. Allah ya ce zan turo mala'iku 1000. Arne ka ce za ka taɓa musulunci, sakarai. Musulmai su yi addu'a Allah ya turo ta ya karama bataliya ta sallame ka, kana nan kana rashin hankali. Mala'ikun da za su zo kuma murdifin mutatabi'in, za su zo ne suna bin juna kamar suna fareti, wani na gaban wani, haka za su shigo. Allah ya ansa addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma sai Allah ya wata magana, sai ya ce mai alarama:
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Kada musulmai ku ji an ce za a turo mala'iku guda 1000 su taya ku, ku ce an gama. Yanzu kan ga mala'iku 1000 za su zo, mala'ika 1000, ai ba da za a mala'iku guda 1000 su zo ba mai nasara ba. Sai Allah ya ce to ku saurara, kar wannan abu ya taba muku aqida, ya taba muku imani. Turo mala'iku nan da za a yi, Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sa wannan abun ba illa bushra, sai dan ya faranta zuciyarku. Walitadma inna bihi qulubukum. A Ali Imran kuma walitadma inna qulubukum bihi. Wancan a cikin ayar kenan. So
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Yawa.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Kun ga a wancan sai aka gabatar, a wannan kuma sai aka mai, sai aka jinkirtar. Alkur'ani mai girma kenan. Kowanne kuma akwai hikimar da ke cikin saƙon. Allah ya ce domin zuciyarku ta samu natsuwa. Amma ku sani, wa man nasru, nasara ba daga mala'ikun take ba, ba daga kowa take ba. Wa man nasru illa min indillah, nasara ba ga kowa take ba sai a wajen Allah. Ku ga yadda Allah yake saita aƙidar masu imani. Abinda ake so zuciyarka ta hararo, da wa ka dogara? Da Allah. Ba mai yi sai Allah, ba mai badawa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai sa a ci zaɓe sai Allah, ba mai sa a faɗi zaɓe sai Allah, ba mai sa a ci riba a kasuwa sai Allah, ba mai sa a faɗi a kasuwa sai Allah, ba mai sa a rayu sai Allah, ba mai sa a mutu sai Allah, ba mai sa, ba mai sa, ba Ba wanda yake da tasirin komai sai wa? Sai Allah. To in ka samu wannan, ka samu aƙida. Amma ka ce kai dan izala ne, kuma ka je gaban Alhaji kana yau, "Alhaji, in ba dan ku ba da ai zaman garin da Musa ya gagare mu. Mu fa yanzu rayuwar mu wallahi Alhaji a dai garin nan kan ka cokan da kai ta dogara." Sannan ka ce kai dan izala ne, Allah ya sawaka, baka san izala ba. Wa man nasru illa min indillah. Ya halatta al'akzu bil asbab, dalilan da ke sa a samu abu, dalilan da ke sa a yi nasara akan abu, kar ka ba su, duk ne ba suka tattara ka hada, kai iya bakin ƙoƙarinka. To amma bayan ka kammala bakin ƙoƙarinka gaba ɗaya, da ya ƙarshe kuma sai ka mai da lamarin zuwa gawa, sai kuma ka mai da shi zuwa ga Allah. Allah ka gafarta mana. Baka da lafiya, ya halatta ka je ka nemi magani, ka nemi likita. In ta yi zafi, a kai ka Ingila, a kai ka Saudiya, a kai ka Germany, a kai ka India, a kai ka Cairo, ko ina neman magani ake yi. Amma duk likitocin sun gama ƙoƙarinsu a samu lafiyar, an ci nasara, wa ke ba da wannan? Aƙidar a ranka ka gane cewa Allah shi kaɗai ke iya yin wannan. Sai Allah ya ce inna laha, lalle Allah azizun, mabuwayi ne, sannan hakimin, gwani ne. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Allah ya ce iz yughashikumun nu'as, ka ambaci lokacin da gyangyaɗi yake lulluɓe ku. Gyangyaɗi, bacci a fagen daga, kai wani abu sai Allah. Allah ya saukar wa mu'mine wata irin natsuwa a filin Badar, ya cire tsoro daga cikin zukatansu, ya ba su kwanciyar hankali. Musulmi yana tsaye a fagen Badar yana riƙe da takobi, amma bacci sai kwashe shi. Washe gari za a kara, ga rundunar arna a gaban shi, amma bacci yake, saboda ya samu natsuwa, gangar jikinsa ta samu hutu, yadda za a yi ɗauki ba daɗi a yi balahira washe gari. Shi ne iz yughashikumun nu'as amanatan minhu, saboda aminci daga wajen Allah. Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wallahi na farka a daren Badar, na dubi sahabbai, wallahi gaba ɗaya kowa bacci yake, ni ma farkawa ne. Ya ce leƙawa nake ga wane ne ba bacci yake ba. Ya ce ban ga wanda ba bacci yake ba. Ya ce sai da na kai na leƙa, sai na hangi Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shi kadai a gindin bishiya, ya ɗaga hannu yana kuka yana addu'a, shi kadai, duk sauran bacci ya kwashe su. In ji sai na Aliyu dan Abi Talib, kowa bacci yake yi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai, saboda shi Allah ya dora babban mas'uliya. Suna bacci na natsuwa, shi kuma yana ce yana ganawa da Ubangiji, yana ya Allah ka cika mun alƙawarin da kai. Saboda ita ce awwalu gazwatin gazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaƙi da aka yi turnuku da manzan Allah na farko kenan. Nasararsa to ita take nuna alamar nasarar da za ta biyo daga baya. In an samu matsala a nan, shi yake nuna matsalolin da za a shiga a gaba. Shine iz yughashikumun nu'as amanatan minhu. Jiya muka ce sahabbai, wani sahabi ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara cewa inda suka sauka bai yi ba, su ƙara matsawa ina gaba, su mai da rijiyoyin Badar a bayansu, su ciccike rijiyoyin, su bar guda ɗaya wacce za su sha ruwa. Wannan zai ƙara wa Ƙuraishawa matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laqad asharta bir ra'ayi, ka kawo shawara da ta kama hankali. Nan take sahabbai suka taso. A daidai wannan lokaci su ma Ƙuraishawa a can inda suke a Udwatul Quswa, a bayan wannan tarin yashi, Su ma sun taso suna so su gangaro su riga sahabbai zuwa Badar, su mamaye filin yadda za su tabbatar da sun aje rundunarsu inda yaƙin zai zama su suka fi samun advantage. Ga sahabbai su ma su yi me? Sun taso. Ya za a yi? Ƙuraishawa sun malalo, sai ga taimakon Allah. Shi ne abin da Allah rama ya karanta mana aya. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an. Nan take Allah ya ce sama ta kece da ruwa. Sai aka kece da ruwa. Amma wajen sahabbai yayyafi ake yi. Amfanin yayyafin zai dan daddabe yashi yadda tafiya ba za ta yi matsala ba, za a samu tafiya da sauri saboda yashi yayi me? Ya daddale. Su kuma wajen Qurayshawa Allah ya ce wa gajimare kai ta kwarara masu ruwa mai zuba da kaman bakin ƙwarya. Aka rinka kwarara ruwa da sai confusion aka samu, tafiya ta gagara gaba ta gagara baya saboda ruwan sama ya hana. Wannan shi ya ba sahabbai damar rigan Qurayshawa ma mai filin Badar, suka kama wuraren da ya kamata su kama. Shine wa yunzilu alaikum minas sama'i ma'a. Allah ya sauko muku ruwa daga sama, inji Allah, li yudahhirakum bihi, domin ya tsarkake ku. Wa li yuzhiba ankum rijza shaytan, kuma Allah ya tafiyar muku da ƙazanta ta shaidan. Wa liyarbita ala qulubikum, kuma saboda Allah ya ɗaura zuciyarku yadda zuciyar za ta zama bata san tsoro ba a lokacin da za a kara da abokan gaba. Wa yuthabbita bihal aqdam, sannan bihil aqdam, sannan Allah ya tabbatar da digadiganku, domin yanzu an yi ruwa ya shi ya daddale, tahiya ba za ta yi wahala ba, kafa za ta rinka kama me, za ta rinka kama ƙasa fiye da yashi idan ruwa bai jika shi ba, bai da daɗin tafiya, kafa na takawa yashi na zamewa. To yanzu an zubo muku da ruwa daidai, ruwan bai ambaliya ba, yayyafi yadda yashin zai daddale, kafa ta iya tabbata akan yashi yayin da ake tafiya. Kai Allah mai nuna wa masu imani gata. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Allah ya ce izuhi rabbuka ila mala'ika, ka ambaci lokacin da ubangijin ka yi wahayi zuwa ga mala'iku. Allah ya ce zai turo mala'iku guda 1000. To mala'ikun da za a turo sai Allah ya musu wahayi, aka ba su instruction, ka'idar aikinsu. Ka ambaci lokacin da Allah ya wahayi zuwa ga waɗannan mala'iku. Allah ya ce da su anni ma'akum, ku mala'iku aikin da na sa ku yi nan kar ku manta ina tare da ku, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Akwai muraƙaba. To aikin da sa ku shi da fasabbitul lazina amanu, ku tabbatar da masu imani, ku tabbatar, ku ƙarfafa musu gwiwa. Nan ne malamai suke saɓani, mala'iku da suka zo fagen Badar sun yi yaƙi ko ba su yaƙi ba? Wasu malamai suka ce a Allah ba turo mala'iku su ta yi musulmi yaƙi ba ne, abinda aka turo su su ƙarfafa gwiwar masu imani. Amma suwa za su yi yaƙin? Musulman ne za su yi yaƙin. Su nasu shine encouragement, su ƙarfafa musulmai. Da an zo ana karawa sai mala'ika a cikin siffar mutum da takobi sai ya wuce gaba yana ku zo mu yi maganin su, ku zo mu gama da su, ba ja da baya. Za ka ja da baya? Shi kenan sai a bi shi. Da an je sai a sake ci gaba da gwamzawa. Idan wasu a can an gwamza an gwamza sun dan fara rauni, sai wasu mala'iku a siffar mutane su je su sha gabansu, su ce ko gaba, ku zo, ba ja da baya, sai mun gama da su. Sun ɗauka cikin sojojin musulunci abokan aiki ne, saboda haka sai su sake rintimawa su bi su. Daga sun je kuma mala'ikun sai su basu, sai zama su suke me? Su suke yaƙin. So sahabbai ne suke yaƙin, mala'ikun aikin su shine ƙarfafa wa sahabbai gwiwa. Ba sani ba ko an gane wannan. Wasu malamai suka ce eh, wannan shine babban aikin su, amma mala'ikun sun dan taba yaƙin kaɗan, su ma sun yi me? Sun dan taba. Wani sahabi ya zo ya ce ya Rasulallah, na bi wani kafiri Da gudu zan sare shi. Na ɗaga takobi kamin na saurare shi, kamin ya sare shi, ya ɗaga takobi zai sare kafirin. Kamin takobi na ɗaga na sare shi, sai na ji wata murya kamar daga sama an ce, "Aqbil ya Haizo." Ya ce duba wannan da na yi, kafirin nan an filla kansa, an tsaga shi. Na duba, na duba, ko ban ga waye filla kan kafirin ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Zalika madadun minas sama'i salisa." Ya ce bataliyar mala'ikun sama ta uku ne da suka fara isowa. Kenan wannan hadisin ya nuna me? Ya nuna mala'ikun ma bayan ƙarfafa gwiwa a wasu wurare har yaƙin sun ɗan taɓa. Ina fata fahimci wannan. Amma dama ba aikin su ne su zo su taya masu imani yaƙi ba. Abinda aya ta faɗa shine su zo su ƙarfafa wa masu imani gwiwa. Suwa suka yi yaƙin? Su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce, "Sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba." Zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai, inji Allah. Zan jefa musu tsoro su firgita da ku. Yayin da mutum ya tsorita, ya firgita, to an samu nasara kashi 50 cikin 100 a kan shi. Ƙarisawa ya saurayi. Sai Allah yake koyawa sahabbai yadda ake yaƙi. Ya ce in kun same su, fadribu fawqa al'anaq. In kun ɗaga takobi, ba kafa za ku sara ko baya ba, wuya. Fadribu fawqa al'anaq. Allah ya ce, wadribu minhum kulla banan. Idan za ku dake su, ku dake su a banan. Menene ake cewa banan? Banan jam'i ne, mufrad nashi shine bananatun. Su ne gaɓoɓi na yatsu. Idan ka bugi hannun mutum, hannun ya bugu, zai riƙe takobi? Ba zai riƙe takobi ba. Daga nan ya sauran maka ta faɗi ga sassa. Ka dubi inda ya kamata ka rafke. Ka riga ka buge hannun da ke riƙe da takobin. Hannun ya yi tsami, ba zai iya riƙe takobi ba, zai iya riƙe mashi ba, ba zai iya jan kibiya ya harba ba. Yanzu ya zama liability, ya yi laushi, yanzu saura kawai ka ƙara tisawa. To shine fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kulla banan. To wannan magana da Allah ya faɗa kuma ya tabbatar da ita. Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan Qurayshawa. Bayan Qurayshawa sun gama gangarowa daga kan wannan tudun yashi, kamin su iso, sahabbai sun kama wurin da ya kamata, sun ci cike rijiyoyi, amma akwai rijiya guda ɗaya da ba a cike ba. Nan take wasu kafaran Qurayshawa suka gangaro da gudu, suka ce sai sun sha ruwa a wannan rijiya. Sahabbai, musamman 'yan kabilar Ansar, suka ɗau takubba suka ja daga, suka ce ba ku isa ba. Manzo Allah sa sai ya gansu ya ce, ku rabu da su su sha, ku bar su. Aka bar su suka sha ruwa suka cika cikin su. Duk wanda ya sha ruwan nan ba wanda ba kashe shi a yaƙin Badar ba. Duk wanda ya sha ruwan nan sai da ya mutu. Mutum kwara ɗaya ne da ya sha wannan ruwan bai mutu ba, shine Hakim ibn Hizam. Shi kadai Allah ya tsallakar, kuma daga baya ya musulunta, ya zama musulmi na ƙwarai. Shi yasa idan zai yi rantsuwa, rantsuwar da daga kanta ba ja da baya sai dai a mutu, sai ya ce, wallazi najjani yawma Badar. Idan ka ji Huzam yayi wannan rantsuwar, Hakim ibn Hizam ka ji yayi wannan rantsuwar, to wallahi sai dai a mutu. Ya ce na rantse da wanda ya tsere da ni ranar yaƙin Badar. Wa ya tsere da shi ranar yaƙin Badar? Shine Allah. Dan duk waɗanda suka sha ruwan tare da shi sai da aka kashe su yaƙin Badar, shi Allah ya tsallakar da shi. To bai mantawa da wannan rana. Bayan sun gangaro sun gama kikimtsawa sun samu natsuwa, shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana daidaita sahabbansa a cikin sahu. Yadda muke sahu in za mu yi sallah, haka sahabbai suke sahu in za a yi yaƙi. Ba irin sahun assembly ake ba, ko idan za a jefa ƙuri'a a tiƙe. Ai kun wajen assembly wannan yana gaba, wannan na bayan wannan ko? To ba haka ake sahu yaƙi ba. Shi ana yin sahun ne haka, haɗa kafaɗa da kafaɗa, kamar yadda ake haɗa me haɗa sahu a sallah. Kowa na riƙe da takobi, yadda za a yi gaba tare, awo me awo baya tare idan ta kama. Kuma irin wannan sahun Da sahabbai suke a yaƙi, irin wanda muke yi a sallah, kuma irin sa ne sahun da mala'iku suke yi, kuma shine sahun da Allah ya rantse da shi da ya ce wa safati safa.
والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا.
To wannan rantsuwar da Allah madaukin sarki ta wa safati safa, to irin wannan sahun ne wanda sahabbai suka yi yaƙin Badar. Manzon Allah yana daidaita su, kai kayi baya matso gaba, kai kayi gaba matso baya, a daidaita. Haka manzon Allah yake daidaita su a cikin sahu, cikin tsari. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iso kan wani mutum da ake cewa Sawad. Sawad yawo gaba ya fita daga sahu. Manzon Allah da tsuban giya hannunsa ya zunguri cikinsa ya ce matsa koma baya ka shiga cikin sahu. Sawad sai riƙe cikinsa ya ce auja'atani ya Rasulullah, ka ji mun ciwo ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce na ji maka ciwo. Ya ce manzon Allah ya ce subhanallah, ya kake so a yi? Ya ce a yi adalci. Annabi ya ce gaskiya ka faɗa. Annabi ya miƙa masa bulala ya ce gashi karama a gaban sahabbai. Ba shakka ne na zunguri cikinka, gashi rama. Ya ce ya Rasulallah, ni da ka zunguri ciki na ban da riga, kai kuma da riga a jikinka, ai ban rama, rama ba ta yi ba kenan. In an yi haka ba a gama samun cikakken adalci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ka faɗa, sanda na zungure ka baka da riga. Kai ku ji wani adalci, ka ji wani shugaba. Nan take manzon Allah ya cire rigar shi, ya miƙa ya ce ku riƙe mu. Aka riƙe ce to rama. Sawar sai ya zo da gudu ya rungume cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana goga jikinsa jikin manzon Allah, yana sumbantar manzon abin nan cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce lafiya me haka? Ya ce ya Rasulullah, na zo yaƙin nan ne ba da niyyar in koma gida ba, na zo yaƙin nan da niyyar in samu shahada daga nan ne kan in wuce, komawa gida ba ta cikin ajandata. Ya ce ya Rasulallah, da ka zunguran ban ji zafi ba, ba zafin da na ci. Ya ce dabara na yi, ina so kamin na mutu na samu shahada, abin da na ƙarshe a duniya shine fatar jikina ta goge fatar jikinka. Ya ce ya Rasulallah, na san fatar jikina ta goge fatar jikinka na mutu, albarkar taka fatan da tabbatawa Allah ba zai bari tafi wutar jahannama ba. Kaji waɗanda suka san darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waya ma ka ji dan shi'a saboda rashin hankali. Ga wani yana ganin zai samu rahama saboda me? Fatar jikinsa ta yi me? Ta gogi fatar jikin manzan Allah sau nawa? Sau ɗaya. To amma sai ka ce wai matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wai za ta tafi wuta. Matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wacce take kwanciya shimfiɗa ɗaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ruhu cikin mayafi ɗaya tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzan Allah yana riƙe da ita, fatar jikinsa a jikin fatar jikinta, har ma ya kwanciyar aure da ita, ya saka mata maniyinsa mai albarka da maniyin manzan Allah a jikinta, kuma ta wuce ta jahannama. Baka ma san wa ake cewa manzan Allah ba. Wannan zaka ce ita ce yar wuta. To amma ka sai na dan shi'a zai baka haushi. Wai shi kuma yanzu uwarsa da ta haihu shi ya zo yake wannan iskancin, ita kuma aljanna za ta ci. Wannan akwai ɗan renin wayo. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa fatan alheri. Bayan manzan Allah ya gama daidaita sahunsu gaba ɗaya, sahu ya daidaita, manzan Allah ya miƙe ya ce ina muku albishir, ina muku albishir, babu wani a cikinku da zai yaƙi a yau yana mai imani mai neman lada a wajen Allah, idan ya mutu to ɗan aljanna ne, daga nan kai tsaye aljanna zai wuce. An gama. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A daren da za a yi yaƙin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ɗauki sayyidina Abubakar Da wasu kaɗan cikin sahabbai, ya ce, "Ku zo ku raka ni mu zagaye filin Badar." Suka fita suna zagayawa. In an zo wani wuri sai ce, "Haza masra'u fulani. Kun ga daidai nan? Eh, to daidai nan za a kashe Abu Jahil, ku zo mu ƙara gaba." In aka matsa gaba ce, "Kun ga daidai nan? Eh, nan za a kashe Utbatu bin Rabi'a, mu ƙara matsawa gaba. Kun ga daidai nan, nan za a kashe Walid ibn Utba. Kun ga daidai nan, nan za a kashe wane." Haka manzan Allah yake nuna wa sahabbai da daddare inda za a kashe manyan kafiran Makka da manyan kwamandojinta. Kuma wallahi duk inda manzan Allah ya nuna a wurin aka kashe wanda aka kashe a wurin. Ya za ka kace wannan ba annabin Allah ba ne? Su kuma kafirai ga a can an taru. A lokacin sai aka samu wani kafiri, shine kafiri na farko da aka fara kashewa a Badar. Kafiri na farko da aka kashe a Badar ana ce mashi Al-Aswad ibnu Abdul Asad. Al-Aswad ibnu Abdul Asad. Kai ka ji sunan mana, baki dan bawan zaki. Wani kafiri ne mara mutunci a garin Makka, bai da mutunci, kowa ya san shi. Ya rantsuwa ya ce sai na yi takaka na je na sha ruwa a rijiyar Muhammadu, kuma in ruguza rijiyar. Ya ce in ba haka ba sai dai in mutu. Ya ɗauko takobi ya hawo doki ya zaburo a guji. Kamin ka ankara, Hamza ibnu Abdul Muttalib, ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kawai Hamza ya taso a guje ya ja daga ya tari wannan kafirin. Kafirin nan yana zuwa ya kawo sara, Hamza ya duka daidai sanda zai wuce akan doki, da ya sare shi a cinya sai da ya gutsura kafar ta tashi a cikin sararin samaniya. Nan take Aswad da shi da dokinsa suka ruguzo ƙasa. Kamin ka ankara ya aika da kafiri barzau. Wannan shine kafirin farko da ya fara mutuwa a Badar. To daga nan sai aka samu wani kafiri ana ce masa Umair ibn Wahab. Umair ibn Wahab ya ce bari in je in gano adadin rundunar Madina. Ƙwararren kwamanda ne a yaƙi, kowa san shi. Ya hawo doki ya zabura ya taho gefen rundunar sahabbai a guje, ya kewaya ya sake dawowa. Aka ce ka gano su? Ya ce na gano su. Za ka iya gane adadinsu? Ya ce alƙaumu salasatu mi'atin yaziduna qalilan aw yanqusuna. Ku ji ƙwarewa. Ya ce waɗannan taron mutum 300 ne, suna iya fin haka da kaɗan ko su gaza haka da kaɗan. Ya ce amma bari in je in gano ko suna da back off. Sai sake hawa doki ya zabura, ya zagaye rundunar musulmai, ya yi doguwar tafiya, ya hau kan wani tudun yashi, ya duba ya leƙa bai ga kowa ba. Ya sake dawa ya ce su kaɗai ne wayan nan 300 da kaɗan ɗin nan ko ba kaɗan, ba back off. Suka ce ashe za mu gama da su? Ya ce wallahi ba za ku iya gama da su ba. Aka ce saboda me? Ya ce fa inni ra'aitul balaya tahmilul manaya. Wai bala'i ne ke tallan mutuwa, to da wale za a fara? Ya ce waɗannan matasan da na gani na Madina da waɗannan sahabban da suka hijira da ke wannan runduna, wallahi sun zo ne da niyyar mutuwa. Laisa lahum malja'an wala mana'atan illa suyufuhum. Ba su da mafaka, ba su da komai sai takobinsu. Ya ce ina tabbatar muku da cewa dukkaninsu ba wanda za ku kashe shi wallahi face kamin ku kashe shi ya kashe ɗaya a cikinku. Ya ce to idan suka kashe adadinsu sun kashe muku mutum 300, Riban me kuka samu? Wannan magana ta kama hankalin Qurayshawa. Nan take Hakim ibn Hizam, wanda muka ce daga baya musuluntan nan, wanda cikin wanda suka sha ruwa shi kadai ya tsallake, ya zo ya samu Utbatu bin Rabi'a, ya ce ga dama ka samu da za ka kafa tarihi da har abada Qurayshawa ba za su manta da kai ba. Ya ce menene damar? Ya ce duk yadda za ka yi kar ka bari a yaƙin nan, ka janye mutanenmu mu koma gida. Yaƙin nan ba riba a ciki. Idan kai wannan har abada Qurayshawa ba za su manta da kai ba. Utbatu bin Rabi'a ya ce wallahi ni ma wannan shine ra'ayina, sai dai akwai matsala guda ɗaya. Menene matsalar? Ya ce matsalar ita ce akwai Amir ibn al-Hadrami, ɗan uwan Amru ibn al-Hadrami, wanda aka kashe shi a lokacin da manzon Allah ya tura su Abdullahi ibn Jahash a watan Rajab, suka je suka tare wata sariya ta fatake ta Qurayshawa a cikin sojoji guda 12. Ai ba ku manta ba, a cikin watan Rajab suka kashe kwamandan. Kwamandan shine Amru ibn al-Hadrami, shine kwamandan. Suka kashe shi, suka kamo mutum biyu, suka ɗebo dukiya, wanda ya haifar da cece kuce cewa sahabbai sun yaƙi a cikin watan Rajab alhali wata ne mai alfarma. To shi wannan Amru ibn al-Hadrami akwai ɗan uwansa shine Amir ibn al-Hadrami, shi yana da rai. Shi abin da ya kawo shi Badar ya ɗauki fansar ɗan uwansa nan da aka kashe. Utbatu ibn Rabi'a ya ce to wane ga abin da ya kawo shi, ba zai ba mu haɗin kai ba. Hakim ibn Hizam ya ce ba haka za a yi ba. Abin da za a yi, ka yi magana da shi, ka ce ka ɗauki nauyin, za ka biya diyar ɗan uwansa da aka kashe, dukiyarsu da aka karɓa za ka ƙara kawo dukiya duk da an maido musu da ita, za ka kawo kwatankwacinta ka ƙara ba su, za su huce. Sai ce to wannan shawara ta ka ta yi kyau, maza ka je ka samu Abu Jahil ka gaya mashi. Hakim ibn Hizam ya zabura a guje sai wajen Abu Jahil, ya ce Utbatu bin Rabi'a ne ya aiko ni, menene yaƙin nan babu alheri, a janye yaƙin nan a koma gida. Abu Jahil ya fashe da dariya ya ce in tafaka saharuhu lamma raha Muhammadan, wallahi cikinsa ne ɗuri ruwa lokacin da ya ga Muhammadu, matsoracin banza, matsoracin wofi. Ya ce ku je ku kirawo mun Amr ibn al-Hadrami, wanda aka ce in an yi ittifaki za a biya shi diya saboda kashe dan uwansa. Yana zuwa ya ce to ka gani mun zo mu ɗauki fansar ɗan uwanka, ga mu kirikiri muna ganin Muhammadu da jama'arsa, wai Utuba yana cewa a koma gida, za ka yi da wannan? Ya ce ba zai yi ba. Ya ce to maza ka je ka samu kwamandojin Ƙuraishawa ka faɗakar da su. Kamin Ankara ya je ya sake tattaro kwamandojin Ƙuraishawa duka, kowanne an ziga shi, sun ce yaƙi sai an yi shi ba maganan sha da baya. To a wannan lokaci manzan Allah sallallahu alaihi ya gama daidaita sahabbai, Ƙuraishawa sun gama daidaitawa, sai wasu manyan kafaran Ƙuraishawa guda uku suka fito waje. Akwai Utbatu bin Rabi'a, akwai Shaiba ibn Rabi'a, wa da ƙani ne, akwai Walid ibn Utba. Waɗannan gingima gingiman arnan Makka da take ji da su ne. Suka fito waje kan doki suka tsaya, suka ce ya Muhammad, ka turo mana waɗanda za mu fara turawa lahira. Ba ka ce in an mutu aljanna ake zuwa ba, to turo mana waɗanda za mu tura aljannar taku. Kamin ya rufe baki, wasu samari 'yan ƙunar baƙin wake, 'yan ko suna ko kafar katako, wasu samarin Madina guda uku sun zaburo sun fito. Ɗaya daga cikinsu ana ce masa Auf ibn al-Haris, ɗaya daga cikinsu ana ce masa Mu'awwaz ibn al-Haris, wa da ƙani ne, sunan mahaifiyarsu a Fara. Ɗaya ana ce masa Abdullahi ibn Rawaha. Dama shi Abdullahi ibn Rawaha in zai tafi yaƙi, in ka ce Allah ya ba da nasara, Allah ya dawo da ku lafiya, sai ce roƙa wa kanka wannan, ni ba abin da na roƙa wa kaina ba kenan. Kai mai ka roƙa wa kanka? Allah ya ba da nasara, ni kuma Allah ya bani shahada. Shi ba a roƙa masa in zai je fagen daga Allah ya dawo da kai lafiya. Shi so yake daga can ya wuce aljanna, ba abin da ya ajiye wa duniya.
Shi aljanna kawai yake so a tafi. Abdullahi ibn Rawaha kenan. Shi yake cewa ya nafsu illam tuqtali tamuti ma tamannaiti faqad uditi in fa'alti fi'lahu ma huditi.
قتلي تموتي هذا حمام الموت قد لقيت وما تمنيت فقد أعطيت.
In fa'alti.
إن تفعلي فعلهما هديت.
Wannan lokacin da aka je yaƙin Yarmuk, a yaƙin Yarmuk ana Abdullahi bin Rawaha ya da wa'annan baitutuka, ya ce ya ke rai, in lam tuqtali, in ma ba kashe ki ba, baki mutu a fagen daga kin samu shahada ba, ta muti ƙarshe dai mutuwa zaki. Duk dai mutuwa kenan. Wannan yayi shahada ya mutu, wannan ya sha farfesu cikinsa ya kulle ya mutu, wannan yayi ta zama a ofis yana shan AC duwawunsa suka ɗabi basir ya mutu, shi ma ya mutu. Wannan ya auri kyakkyawar bazawara bai san yadda kun cutar kanjamau ba ce ta kanjama da shi, shi ma ya mutu. Wannan ya mutu, wancan ya mutu, an mutu, duk dai an dai an mutu, an mutu. In lam tuqtali ta mutu kenan. To shi na garin tunda da in ma ba a samu shahada ba za ka mutu, to me ya amfanin ka mutu ba a shahada ba? Wayannan samarin guda uku suka fito a guje suka ja daga gaban wayannan manyan arna. Utbatu bin Rabi'a ya ce man antum, ku suwaye ne? Suka ce mu ne samarin Madina da muka karɓi kalmar shahada, da wane da wane da wane, ku shirya a gwabza. Ya fashe da dariya ya ce mutumin Madina ya san yadda ake yaƙi, ko a yaƙi da ko a ɗaure kashi ko a bata igiya. Dan Allah ku tafi ku bar wannan wurin, ba wajen ku muka zo ba. Ya Muhammadu, ka turo mana mutanen Makka jarumai da muka san sun kai iya gwabzawa da su, su muke so ka turo a kara. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi sahabbai ya ce Ubaida, yana cewa Ubaida, nan take Ubaida ya zabure ya miƙe a wannan wuri. Manzon Allah ya sake dubawa ya ce Ali. Sai na Ali dan Abi Talib yana jin wannan magana ya zabure ya ɗauki takobin sa ya girgiza ya yi kabbara. Manzon Allah ya ce Hamza sayyidu shuhada. Yana cewa Hamza, kamin ka rufe baki ya zabura ya daka tsalle ya dire a gaban manzon Allah da takobi shi. Manzon Allah ya ce ku je ku kara da su da taimakon Allah. Wayannan sahabbai suka kamo hanya a kafa, wayancan manyan arna suna kan doki. Utuba ya ce su waye ne wannan? Hamza ya ce duba da kyau za ka ga su wane ne. Hamza ne da Ubaida da Ali. Utuba ya ce yanzu muka san za a yi yaƙi, an turo waɗanda suka kai a gwabza da su. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hannu ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Sanya saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai